Fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani.
Fasaha tamkar wuta ce, tana da amfani sosai, amma in ba a sarrafa ta da hankali ba, za ta iya ƙona rayuwa ƙurmus. Ku yi amfani da fasaha don gina rayuwarku ba don rusa ta ba.
Sunana Aminu mai shekara 23, amma a zuciyata jina nake tamkar tsoho ɗan shekara 100. Waye ne a yanzu? Yaya za a yi na saitu? To ko kawai in mutu na huta ne? Hai. Hai. Shikenan.
Aminu.
Na majiya.
Lafiya, me yake damunka?
Lafiya ƙalau wallahi.
To ga abinci a gaban ka sai jujjuya kake baka ci ba.
Eh, da yake jiya na ci abinci da na fita.
Tun daren jiya baka ci abinci ba, kuma yanzu gashi ka sa shi a gaba sai kallo kake ka ƙi ci.
Zan ci.
Jiya ina jin motsinka har wajen ƙarfe 3 na dare baka yi bacci ba.
Eh, jiya dai na yi karatu da daddaren ne shi yasa.
Me yake damunka, Aminu?
Ba komai hajiya wallahi.
Sai ka ɗauka ka ci aiko?
To shikenan, zan ci.
Bismillah.
Rayuwata ba ta da wani amfani tunda har na riga da na rasa Amina. Mutuwa zan yi kawai. Bai kamata in ci gaba da rayuwa ba. Eh, haka ne.
Assalamu alaikum. Abokina, mun baka nan yasa bana ganin ka kwana biyu ko?
Ina nan.
Gaskiya baka nan. Domin da a ce kana nan, ba zai taɓa yiwuwa a ce baka zuwa wajen da muke yin bal ba. Bayan wajen da muke yin bal ma baka zuwa wajen Malam Sani inda muke yin game. Sai dai kawai idan akwai wani laifin da muka yi maka wanda ka danne a zuciyarka ka ki bayyana mana.
Usman, za ka tafi kuma ni in tafi?
Akan me zan tafi?
Saboda bana son kowa a kusa da ni.
Gaskiya babu inda zan je in ka gana bar nan ka faɗa min laifin da muka aikata maka. Kai? Gaskiya akwai abin da yake damun gayan nan. Kaga abokina.
Don't kill yourself.
There will be seasons where we will suffer. There will be seasons of real pain. And the question is, how will you respond in those moments?
Life is hard sometimes. Easy, it's not an option. But it's worth fighting. It's worth believing. It's worth giving yourself a chance. It's worth mustering yourself up, standing up inside yourself. It's worth fighting relentlessly, never giving up. It's worth it. You can do it. You can do it.
Ka rufe idonka, ka numfasa, ka sani cewa kana da daraja, kana da amfani, kana da 'yan uwan da suke matuƙar buƙatar ka a raye kuma cikin kwanciyar hankali. Manhajar Calm ta taimaka gurin saita tunanina da rayuwata. Tabbas fasahar zamani ta Calm ta yi min amfani. Ka ƙoƙarta ka yi ma kanka abin da ya kamata.
Calm Mind?
Salamu alaikum.
Alaihi salam. Hajjaji, ina kwana?
Aminu, lafiya kalau.
Yadda shi lafiya.
Lafiya kalau, ya kake?
Wallahi alhamdulillah.
Ya jikin naka?
A na samu sauƙi ai.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin ya Allah.
A jiki yayi kyau.
Amin ya Allah, ya samu sauƙi. Wai na ɗan duba saƙonni ne a ciki wayar.
Ne gaskiya ne, gara a duba. A'a.
Ah, mutumina.
Haji Aminu gwamnati.
Ya ake ciki a garin?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
Kwana biyu ina ka shiga?
Ina nan tun ranar da kai min walakanci.
Ka yi haƙuri, lokacin ina yanayin rashin jin daɗi ne.
Ni dai na san ba lafiya ba, domin a ce inda nake da Aminu ya yi mun haka.
To shikenan, ni dai dan Allah dai ina fatan dai zaka yafe min laifin da nama.
Kar ka damu abokina, daman ban ɗauki abin da mahimmanci ba, barantana in sa shi a cikin zuciyata har na ƙullace ka. Kar ka damu.
Na gode, bros.
Yanzu yara ka je?
Eh, za ni je jogging ne.
Motsi to Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin Allah.
Sai mun yi magana.
Aha.
Ni ma ina jiran Abba ne zai zo za mu fita.
Ina so in faɗa wa duk wani wanda yake cikin damuwa, ka yi ƙoƙari ka nemi taimako, kada ka ji kunya. Fasahar zamani ba ta bar komai ba, za ta iya taimakonka, domin ku ni shaida ne. Sau tari ba sai ka jira wani mutum ya kawo maka taimako ba, wataƙila taimakon ma yana tare da kai a cikin wayarka. Ba abin da fasahar ta bari, ta shiga komai na rayuwarmu.